Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Suna na Sadiq Sali, wanda ka fi sani da Sadiq Kawoje, cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shiri mai albarka. Insha Allah yau kuma zan nuna maka yanda ake hacking POS. Za mu koya muku yanda ake hacking POS shine, amma muna koyar da irin wannan abubuwan don ilimi ne, don ka sani, ba don kuma ka je ka yi ma wani, just for education purpose, ba don ka je ka cutar da wani ba. Mu dai gaskiya in ka je ka yi ma wani ba ruwanmu, ba abin da ya shafe mu. Mu dai mun koya ma ne, ilimi ne muka zo muku da shi, muka koya muku don a sani. In ka je wani ya je ba wani, ba ruwanmu haka. Wannan shi ne. Don Allah muna tana da kai da Allah in baka mana subscribe ba, da Allah kai haƙuri ka danna mana subscribe, da ƙararrawa ta fito, da Allah ka danna all. Mun gode, bari mu nuna muku wannan bidiyon kai tsaye.
Bayani dai gashi nan, ya kamata abubuwan da za a nema shine, da farko za ka nemi wayanka wanda layinka da za ka yi transfer a cikin, depending yanda za ka yi transfer na USSD code, wato in ₦20,000 ne zai yiwu ka yi transfer, to in ka zo wajen mai POS ɗin za ka yi amfani da wannan 20,000 da kake transfer ainihi da wannan code ɗin. In 100,000 ne ma, 100,000 za ka tura, in ma dubu nawa ne ma dai haka za ka tura. To in ka zo mai POS ɗin, gashi zai kama wannan fuskan, zai kama supervisor da attendant, sai ka taɓa attendant. Da zaran ka taɓa attendant zai kama wannan fuska guda huɗu: deposit, transfer, airtime, token da withdraw da manage. Za ka taɓa, sai ka taɓa withdraw. Bayan ka taɓa withdraw zai kama wannan fuskan, zai ce ma First Bank card, Other bank, cash, token da kuma pay bill. Sai ka zo ka taɓa token, wato mazaɓa na huɗu kenan. Bayan ka taɓa zai kama wannan fuska, zai ce ma generate da complete. Sannan ka zo ka taɓa inda aka rubuta generate, wato da blue wannan, ko in ce pink, ka taɓa shi. Bayan ka taɓa zai ce ma enter the withdrawal amount ɗin da kake so. To bari ni zan sa muku misali, bari zan yi withdrawing na ₦1,000. Bari mu gwada sa 1,000 ku gani. Bayan ka sa 1,000 sai ka danna OK. Mai POS ɗin wato zai danna OK kenan, ga green wajen nan zai taɓa. Bayan ya sa zai ce a sa attendant pin. Wannan attendant pin ɗin shi mai POS shine ya san kayan shi. Bari mu jira ya sa mana wannan attendant pin nashi sai mu ci gaba. To wannan shine attendant pin na mai POS ɗin, sai ya danna OK. Ga shi a nan kaga ya kawo ma control pay transaction reference number, wato gashi nan nambobi guda huɗu da ya kawo a nan, 6768. Ga kuma kasan amount, gashi ₦1,000 ne muke so mu yi withdrawing ba tare da mun sa kati a cikin POS ɗin ba. Yanzu abin da za a yi, za ka zo wayanka da kake yin transfer, sai ka zo ka sa wannan, za ka zo ka sa generate code na kowane irin banki, ka gane ba, USSD code na kowane irin banki. Bari mu gwada da First Bank, *894*000 guda uku. Sannan za a sa reference number nan, gashi wanda ya kawo ma akan POS ɗin, wato 6768, sai ka sa hash sai ka tura. In kana amfani da wani banki ne shi ma za ka zo ka sa exactly irin code ɗin. Bari mu gwada da Access misali, kana amfani da Access, ga number da ake sawa na Access, sai ka zo ka sa 00 guda huɗu, sai ka sa wannan reference number dai wanda yake bayar a jikin POS ɗin, ka gane ba, 6768 wannan za ka sa wannan reference number. Dole sai ka sa, amma za ka yi amfani da USSD transfer code na kowane banki kafin ka samu wato ka yi wannan withdraw ɗin. Bari mu gwada da GT yanzu insha Allah. A kowane irin banki za ka iya gwada, amma bari mu fara gwada muku da GT mu yi withdrawing wannan kuɗin ku gani first. Bari mu taɓa na GT 7371, sai mu sa 00 guda uku. Bayan mun sa 0 guda uku sai dai mu sa wannan reference number. Wannan reference number shine abu mafi amfani sosai in ka sa, sannan ka zo ka yi send data a wannan SIM ɗin da kake wato transfer kenan. In ka tura zai ce ma gashi, zai kama wannan fuskan, zai ce ma gashi ka karanta wayannan abubuwan. Bayan ka karanta, abin da dai zai tambaye ka shine ka sa wannan transfer pin.
Transfer pin da kake wato tura kuɗi a wayanka kenan. Bari in sa transfer pin ɗina ku gani. Bayan ka sa transfer pin naka, sai ka danna OK. Kun ga ya kawo GT USDT show report Kamzalama, ya kawo 1000 da sauransu. In ka yadda, sai ka ce mai POS ya danna OK a wajen shi kenan. Da zaran ya taɓa OK, transfer ya zama successful, zai cire muku wannan slip ɗin. Bari ku ga ya cire slip. Kun ga in ya cire ma wannan slip, kai ma ka.